Menene dalilin da yasa gwamnatin ƙasar Nijar ke son ƙirƙirar wasu sabbin jihohi guda takwas a cikin wasu manya-manyan garuruwa wanda ake ganin sun cancanci su zama jihohi? Kamar yadda kuka sani, ƙasar Nijar tana amfani da jihohi guda takwas ne a shekaru da dama da suka gabata. Zuwan gwamnatin CNSP ta yi wani dogon nazarin ganin cewa ya kamata akwai wasu manya-manyan garuruwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar wanda girmansu ya kai a ce sun zama jiha guda sukutum. Yanzu kuma wannan a cikin wani taro da aka yi a ranar shekaran jiya, gwamnatin ƙasar Nijar ta sanar da ƙudurinta na niyyar ƙara wasu garuruwa su zama jihohi guda takwas wanda za su gamu da sauran jihohi guda takwas wanda addakwai a baya, za su iya kasancewa jihohi guda 16 ƙasar Nijar za ta ci gaba da aiki da su a nan gaba. Wannan labarin ya ɗauki hankalin mutane da dama a cikin wannan satin saboda ana yawan tattauna shi a gidajen yaɗa labarai daban-daban. Dalilin da ya sa aka yi fira da wani masani na ganin alfanun ƙara waɗannan jihohin da kuma ganin cewa menene ya kamata gwamnatin ƙasar Nijar ta yi domin wannan al'amari da ta sa a gaba ya cimma abin da ake buƙata. Wasu suna ganin cewa akwai manya-manyan garuruwa wanda ya kamata a ce su ne za a maida jihohi. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan bidiyon wanda muka shirya muku. Ku tsaya ku ji sunayen garuruwan da aka yi niyyar cewa za a maida su jihohi domin a samu yawan jihohi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Duk girman faɗin ƙasar Nijar, jiha takwas ce take da su a baya. Wannan gwamnatin ta CNSP ta ce tana ƙoƙarin ƙudurin ganin cewa jihohin ƙasar Nijar sun bunƙasa, saboda akwai dalilai da dama wanda za ku ji a cikin wannan bidiyo da wata fira da aka yi da wani masani. Za ku ji dalilin da ya sa ake son ƙara wannan jihohin zai taimaka sosai wajen fannin ci gaba, fannin tsaro da kuma fannin haɗin kai na cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Don haka sai ku gyara zama domin sauraron cikakkiyar fira da aka yi da wani masani wanda ya san dalilan da ya sa ake son ƙara waɗannan jihohi kuma da alfanun da wannan ƙarin zai kawo a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Idan yau ne ka fara zauwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna ma wannan bidiyon liking domin muna buƙatar bidiyon ya shiga ko'ina a faɗin duniya domin al'umma su ji dalilan gwamnatin CNSP na son ƙara waɗannan jihohin. Kuma sannan muna buƙatar bidiyon ya shiga ko'ina domin al'umma su san irin ci gaban da ake samu a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Domin wannan babban ci gaba ne. Ga dai bidiyon nan, a sha kallo lafiya.
Wannan guri na CNSP na ya ƙara namba kamar jihohi wanda muke da su guda takwas, kuma ina harsashen cewa kuma suna son su ƙara ma département wanda a yanzu suna 63, abu ne wanda dama akwai zancen wannan. A 1983, en 1993, en 1995 autant pour moi, déjà akwai kwamiti wanda ya yi tunani na yadda fasalin ƙasa zai kasance, wanda saɓanin jiha takwas da gare mu a ƙara su su kai jiha ko 16. Misali ne zan baka, a nan Damagaram an so a ƙirƙiro jiha ta Daura, a wajen Difa an so a ƙirƙiro jiha ta Mangari, a wajen Dogon Dutse a ƙirƙiro jiha ta Arewa, a wajen Torodi a ƙirƙiro jiha ta Liptako, a wajen Balleyara akwai jiha nan ma wajen ma wadda aka so a ƙirƙiro, akwai wajen Tawa a ƙirƙiro jiha ta Majiya, wajen Doso a ƙirƙiro jiha ta Dallol. Suna da yawa wanda kwamitin wannan ya ba da shawara a ƙirƙiro su. To in yanzu gwamnati ta hulhudu tana son ta ƙirƙiro su ne, abu ne mai kyau, amma na san bayan jihohin akwai département département ma wanda ya kamata a ƙirƙiro. In aka ƙirƙiro a ƙara su a saman wancan 63 wanda muke da kyau, abu ne wanda zai faɗaɗa kamar hukuma daga ƙoli a ganta ta dawo kusan talaka. Wake ko wasu ƙa'idodi ne za a cika, ƙa'idodin wannan kuma gwamnati ce take ɗaukan su. A lokacin da nake ma zance, shekaru kusan 20 ko 30 da suka wuce, wasu shawaran da aka ba da shine cewa in ana son a yi jiha, ya kamata a nuna kamar wani abu na al'ada wanda ya shafi wannan jiha. Daga an ce ma jiha ta Daura, kenan akwai wasu alaƙoƙi, wasu abubuwan da yake nuna mutanen wannan na Daurawa ne. In an ce jiha ta Katsina ko kuma ta Gobir, Tsibiri, kenan akwai wasu abu na al'adu wanda yake nuna wannan ɗin.
Kenan wannan abu na al'ada shine abin da ya kamata cikin wannan sabuwar tafiya ta refondation a yi la'akari da shi in za a ƙara jiha. Bayan abun al'adu kuma, ai akwai ya kasance jihar ka a yi ta ba ta ɗaukan kamar bata da kuɗi, bata da abubuwa irin haka. Kenan haɓaka viabilité ɗinta, a ce tana da arzikin kanta da kanta, tana da potentialité wanda za ta samu kuɗi nata na kanta, shi ma abu ne mai kyau. Abu na uku kuma mai mahimmanci shine yawan jama'a. Kal a yi jiha wadda ba ta da jama'a. In aka yi ta ba ta jama'a, kaga ko gwamnati za ta ba da kaso na kuɗi, kenan wannan jihar baya za ta koma, shi ko ba a fatan haka. Kenan yawan al'umma ma abubuwa ne wanda za su ja hankalin gwamnati wajen kawo jiha. To wannan in an ƙara jihohin, an ƙara département, idan kuna tuna shugaban ƙasa, minista ya yi zancen ma ai akwai kwamiti kwamiti masu ba da shawara yanda yanzu babu su. A wajen département da akwai wasu comité consultatif départemental a cikin ko TDEP. Akwai arrondissement, ko da dai da minista bai ka zancen ba, wanda ita tsakankanin région take da département, a tsakansu akwai wani wuri da ake ce ma arrondissement inda ake naɗa sous-préfet. In ya so a ƙasan arrondissement akwai commune. Kenan kaga wannan abu aka yi shi gyara haka, abu ne tahiya wadda za ta yi kyau, tunda hukuma ita gwamnati in tana kasan hukuma na ƙananan gundumomi, tunda AD AD ke da kwai, su ne za su iya sa ido su ga duk aikin da AD zai yi, sai sun sami shi hannu, sun tabbatar da bai taka doka ba na ƙasa. Abu na farko. Abu na biyu kuma mai mahimmanci shine kaga talaka zai ji daɗin cewa hukuma tana kusan shi, surtout cikin wannan lokaci da muke inda ake ma ƙasar barazana na zamantakewa, barazana na kwanciyar hankali.
To jama'a, kun ji kaɗan daga firar da aka yi da wani masani wanda ya gane cewa wannan ƙarin jihohi da ake shirin yi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar al'amari ne mai alfano sosai wanda zai kawo sauyi dangane da ci gaban ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kuma al'amarin zai kawo ci gaba ta fanni da dama, musamman fannin tsaro, wajen ganin cewa al'umma suna kusa da gwamnatinsu wadda take mulkarsu a yankunansu. Wasu kuma na ganin cewa fa ya kamata a ce a duba wasu manya-manyan garuruwa wanda suke cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar a maida su région. Za ka iya gaya mana ra'ayinka, wasu garuruwa ne kake gani sun cancanci a ce su ma sun zama jiha mai zaman kanta kamar yadda sauran jihohin suke a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar? Ku faɗa mana ra'ayinku a commentaire domin mu tattauna, al'umma kuma da dama su ga irin ci gaban da ake ƙoƙarin kawowa a cikin ƙasarmu. Za mu tattauna a commentaire, za mu ga wasu jihohi ne ko mu ce wasu garuruwa ne a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar ya kamata a ce su ma sun kai ga jihohi. Ina da sunayen garuruwa da dama da aka bani, amma ba zan faɗa ba, ku faɗa mana a commentaire ku da kanku, sai mu duba mu gani, tana yiwa mu magabata su ga wannan bidiyon. A sha saurare lafiya.